سعيدة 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 يا لعدكم عقيدة عقيدة عقيدة، أيامكم سعيدة سعيدة سعيدة، يا لعدكم عقيدة عقيدة عقيدة، بالهادي اهتدينا، بالعترة اهتدينا، بالهادي اهتدينا، بالعترة اهتدينا، أيامكم سعيدة.
كل عام سعيدة أيام الموالي،
أيام الموالي.
صل يا ربنا على أحمد والميامين،
أحمد والميامين.
كل عام سعيدة أيام الموالي،
أيام الموالي.
صل يا ربنا على أحمد والميامين، برسول الله لكم أسوة في المضامين،
أحمد والميامين. أسوة في المضامين.
بعده يأتي حيدر هو خير الوصي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman. Kamar yadda aka saba, shiri ne wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, wato Alkur'ani da iyalan gidansa. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, barka ku da isuwa.
Barkanmu dai malam.
Alhamdulillah. Masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu cikin shi wannan shiri din, da fatan za ku dakace mu.
Mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Alhamdulillah, masu kallo, muna dai ƙara taya mu murna da zawar wannan rana, babbar rana wadda ake kira da rana ta Arfa, wanda mun san cewa wannan rana ce ta musamman a cikin addinin Musulunci. Sannan kuma muna ba masu kallo, ma'ana muna sanar da masu kallo cewa abin da ya sa suka gane mu bagatatan cikin shi wannan shiri din na musamman saboda buƙatuwar ku ne, musamman yadda masu kallo masu girma yadda suke ta kira suna nuna ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce na layya da sauran ayyuka wanda suka shafi waɗannan kwanuka ɗin. Saboda haka shi yasa, domin faranta mana da kuma ku baki ɗaya, shi yasa aka zo da wannan shiri ɗin cikin wannan lokaci ɗin. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu. Malam, barka ku da isuwa.
Malam, barkanmu da
To akar makalla, sakamakon al'umma suna ta nuna godiyarsu ko kuma neman ƙarin bayani, shi yasa kamar yadda aka san yara ne ku waɗanda ake gabatar da hukunce-hukuncen addini a wannan tasha wanda ake yi kai tsaye, ranaku guda biyu ne a cikin sati. Amma sakamakon cewa yanzu al'umma suna da wata buƙatuwa, to kuma alhamdulillahi mu da ma ko da yaushe shirye muke, abinda su masu kallo suka nuna cewa suna buƙata, to sai da shirye yake ya zama cewa insha Allahu an gabatar da shi. Saboda haka malam, muna muku barka da isowa.
To barkanmu dai.
To akar makalla, sakamakon cewa shi wannan musamman wannan rana ko kuma magana akan ita layya da sauran zamammaki an yi gwargwado, amma duk da haka al'umma suna da ƙishirwa ko kuma suna da neman ƙarin bayani akan ita wannan ɗin, insha Allah. Bismillah ku akan wannan janibi kenan insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam akramakallah.
To Malam Abdullahi, kamar yadda muka yi bayani ba so ɗaya ba dangane da abin da ya shafi ita layya a addinin Musulunci da kuma hukunce-hukuncen yanka da wasu ayyuka da suka shafi ranar Arafa da muhimmancinta da kuma abin da ya shafi ranar Idi Da kuma ayyuka da ake yi. Mun yi bayani, amma sakamakon tambayoyi da dama da suke ta zuwa cewa to lallai akwai buƙatar a ƙara yin bayanin ta wata fuska daban, sannan wani abu da ba a faɗa ba shi ma a ƙara fito da shi.
Akramakallah. Eh, haka ne. Na'am. Haka ne.
To a gurguje, kamar yadda na sha bayani cewa ita dai layya, kamar yadda muka sani, layya a fiƙihu na makarantar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine wacce muka fi sani da Hausan da ake ce mata layya, ita ce layya ta mustahabbi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Amma kamar yadda na yi nuni cewa akwai yanka da mahajjata suke yi a ina?
Na'am.
A ainihin Amina, wanda yake hajji na tamattu da kuma hajji na kirani, waɗannan suna yin hadaya, wannan ana ce masa alhadiyu, amma dukansu ana ce musu al'udhiyya ko al'adahi gaba ɗayansu an haɗe.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Akramakallah. To.
Wancan kenan na wajibi wanda yake Amina, a wannan kuma yana da sharuɗansa da hukunce-hukuncensa daban.
Na'am. Na'am. Mhm.
Wannan kuma layya da muka sani wacce ake ce mata ita ma ɗin al'udhiyya, ita ma tana da bambanci ta ɓangaren hukunce-hukunce, tana da bambanci da shi wancan yanka da mahajjata suke.
To.
Wancan yanka da mahajjaci mai hajji na tamattu ko hajji na kirani zai wajibi ne ya yi wannan yanka ɗin.
Mhm. To.
Sannan kuma dabba ɗin tana da sharuɗa waɗanda dole sai ta cika, ta zama lafiyayya, ta zama cewa ba ta da aibu, ba ta da tawaya ta halitta.
Mhm.
Raƙumi ya zama ya cika shekara ta 5, akuya da sa su zama sun shiga shekara ta 3, sannan ita kuma ainihin tinkiya ta zama ta shiga shekara ta 2.
Mhm.
Wannan suna daga cikin sharuɗan waccan ainihin hadaya ɗin da ake yankawa Amina ga mahajjata.
Na'am.
Amma shi wannan ainihin wato layya wacce take ba ta wajibi ba, ko kuma in ce ita wannan layya ɗin wacce ba waccan ta lokacin aikin hajji Amina ba, ita ga bisa ainihin jumhur na malamai na makarantar Ahlul Bait, mafi yawa na malamai na makarantar Ahlul Bait da jiya da yau, wato da da na can alƙudama da kuma na yanzu na wannan zamani ɗin, mafi yawancinsu sun tafi akan cewa ita wannan layya ɗin mustahabbi ce.
To. Aiki hajji ba. Na'am. Mhm. To. Mhm. Then. To. Mhm. Na'am.
Amma layya ɗin nan da ta zama mustahabbi, shin mustahabbi ne mu'akkad ko kuma mustahabbi ne mahad?
Mhm. Na'am.
Wato ba a ƙayyade shi da cewa a'a mustahabbi ne mai ƙarfi ba. Na faɗi ra'ayoyi na malamai, amma daga cikin fatawa ta Ayatullah Makarim yana bayyana cewa mustahabbi ne mai ƙarfi, amma ga wanda ya sami iko na yin ita wannan layya.
Ƙwarai. Mhm. Na'am. Na'am.
Wato mutum duk wanda yake da ikon yin layya mustahabbi ne mai ƙarfi, wanda ba shi da ikon layya ma an mustahabbi ne amma ba ƙarfi kamar yadda yake akan wanda ya sami ikon layya.
Na'am. Allah. Mm. Okay.
Wato kaga muna raba mu ce duk wanda yake da ikon yin layya mustahabbi ne mai ƙarfi a fatawa ta Ayatullah Makarim ya layya, wanda ba shi da iko kuma mustahabbi ne amma ba mu'akkad bane.
Na'am. Akram. Mhm. Mhm.
Amma a fatawa ta Sayyid Qa'id Sayyid Ali al-Khamenei hafizahullah shine cewa ita wannan layya din abu ne mustahabbun mahadun, abu ne wanda yake mustahabbi ne, wato da wanda yake da iko da wanda ba shi da iko kawai mustahabbi ne.
Na'am. Eh, Hafiz. Ilahi amin. Mhm. Na'am. Mhm. Mu'akkad. To.
Kamar yadda ake son mai shi yayi in yana da hali, haka nan wanda ba shi da ikon yin layya ɗin nan mustahabbi ne gare shi, shi ma yayi layya ɗin nan.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Sannan kuma mun yi bayani akan abin da ya shafi wato muhimmancin ta kamar yadda muka faɗa.
To.
Muhimmancin ita wannan layya ɗin kamar yadda muka faɗa al'amari ne wanda yake da muhimmanci, wanda har riwaya muka samu cewa daga manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake nuna cewa farko wato mutumin da ya layya, farkon jinin da zai ɗiga a lokacin da mutum yake layya ɗin nan, to Allah ya gafarta masa zunubansa.
Mhm. Akramakallah. Wa alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Allah. Ya Allah.
Sannan mutum da ya san muhimmancin da ke cikin layya, da ya san falalar da ke cikin layya, da mutum ya san alkhairai da albarkatai da suke cikin layya, da mutum ya je ya yi rance ya yi wannan layya ɗin.
Na'am. Na'am. Ya Allah.
To kaga ashe ita yin layya ɗin tana da matuƙar muhimmanci.
Na'am. Muhammad.
Daga cikin hikima ta yin layya ɗin nan shine cewa mutumin da ba shi da shi, shi ma ya samu naman nan ya ci.
Allah. Mhm. Allahu akbar.
Idan mai hali mai hannu da shuni kullum zai ci abinci da nama, To yau ma ga wata rana Allah ya ware, alal aƙalli ko da sau ɗaya ne a shekara, mutum ya samu ranar da zai wadata da nama shi ma, ko da ba shi da hali a matsayinsa na talaka.
Mhm. Na'am, akramakallah. Mhm. Allah.
Don haka wannan layya ɗin aka ce an sanya ta ne domin talakawa su samu wadata, su ma su ga cewa yau ga nama baja-baja a wajensu sakamakon wannan idi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana shi.
Mm. Mm.
Saboda haka layya tana da matuƙar muhimmanci.
Na'am. Kenan a taƙaice akramakallah, a nan bisa wannan ishara da kuka yi, kenan a taƙaice ranar sallah dai ana buƙatar a shigar da farin ciki a cikin zukata.
Yauwa, yana daga ciki a shigar da farin ciki a cikin zukatan al'umma, mutum ya wadata iyalinsa, mutum mai hali ya wadata talakawa.
Na'am. Na'am. Allah. Na'am.
Sannan shi kuma ita wannan layya ɗin, mutum zai iya yi wa kansa layya, wato ya samu rago guda ɗaya, ko ba wai lalle guda ɗaya, mutum ya samu rago, wato mafi ƙarancin abin da za a yi layya da shi shine rago guda ɗaya ko kuma akuya guda ɗaya.
Mhm. Na'am. To, to akramakallah. Gwada abin. Na'am.
Wato in na ce rago da tunkiya kenan, akuya da ainihin namijin bunsuru ake ce masa ko, to ala ayyi halin, to shine mafi ƙarancin abin da ake layya da su.
Akramakallah. Eh, da kuma da ɗan akuya. Mhm. To.
Wa illa ana yin layya da raƙumi, ana yin layya da sa, ana kuma layya da rago da wato awakai da tumakai.
Da. Mhm. Na'am. Na'am akramakallah.
Waɗannan su ne ake layya da su.
Babu laifi.
Mutum zai iya yankawa kansa abin layya, kuma zai iya yanka abin layya ƙwaya ɗaya ya ce yewa kansa da iyalansa layya.
Na'am. Na'am.
Wannan ɗaya kenan. Haka nan mutum zai iya yanka abin layya ya ce ya yi wa wasu layya, sawa'un wasu mama waɗanda suke bayan sun mutu ne ko wasu mutane da suke da rai, zai iya cewa ya yi musu layya.
Allah. Allah.
Mutum zai iya cewa ya yanka wannan abin layyar ya yi wa mahaifiyarsa marhuma, Allah ya ji kanta, wacce marigayiya, ya yi mata layya, ko ya yi wa mahaifinsa marigayi layya, ko ya yi wa malaminsa marigayi layya.
Allah akbar. Na'am. Na'am.
Kai yana iya yanka ma ya ce ya yi hadiyyar layyan nan ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko da ga Imam Ali, ko ga sauran a'imma, ko ya yanka abin layya ya ce ya yi wannan ainihin wasu bayan Allah waɗanda ya niyya Allah ya kai musu lada ɗin, yana iya yanka abin layya da wannan nufi ɗin.
Allah. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am akramakallah. Mhm. Allah.
Sannan abu na gaba, mutum ɗaya zai iya yanka abin layya ƙwaya ɗaya.
Na'am. Mhm. Mhm.
Sannan mutane daban-daban, wannan ma tambayar tana ta zuwa, shin ya halatta mutane, saboda wala Allah wasu mazhabobin da suka tafi akan cewa mutane da yawa ba za su haɗu ba sai ishtirak, al-ishtirak fil udhiyya, wato mutane fiye da ɗaya, mutum biyu ne, uku ne, huɗu ne, biyar ne, su haɗu su samu abin yanka ɗaya.
Akan. Eh. Eh. Na'am. Akramakallah. Eh. Aha. Aka. Eh.
Awaki ne da akuya ce ko tunkiya ko kuma sa ne ko raƙumi ne, su ce sun haɗu su mutum fiye da ɗaya, su ce sun yanka wannan abin a matsayin abin layya.
Mhm. Ko raƙuma ne. Mhm. Eh.
Wasu wala Allah wasu mazhabobin suka ce ba halal ba ne ko kuma layya ba ta yiwu ba, amma a makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam ya halatta.
Mhm. Mm. Ahlul Allah akbar. To. Na'am.
Mutum ɗaya in kana da kuɗin da zaka sai rago kai kaɗai, sa kai kaɗai, raƙumi kai kaɗai, ka je ka yanka fabihi, in ka je kai wannan layyar ka ta yi.
Eh. Allah.
Idan ba ka da sukunin yin haka, a'a ku biyu ne kuke da kuɗin ku haɗa ku sai rago ko sa ko raƙumi, ku uku ne kuke da sukuni ku je ku sai rago ko sa ko raƙumi, ku huɗu ne, ku biyar ne, ku shida ne, ba ko ku nawa ne kuke da iko, ko kun kai 70 kuka da ikon ku haɗa kuɗi ku sai rago ko sa ko ainihin tinkiya ko raƙumi, to ku yi layyan nan, ya halatta.
Mhm. Na'am. Allah. Allah. Mhm. Ko shanu. Mhm.
Layyan nan idan an yi ta Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba da ladan wannan layya, layya ta yi.
Mhm. Allahu akbar. Na'am.
Sannan abin da ya shafi dangane da wato kamar yadda na faɗa hukunce-hukunce na ita layyana, wannan ma ana ta tambaya ko da yaushe a cikin gururrukan na alwilaya da kuma ainihin masu bugo tambayoyi suna ta ƙara mun maimaita amsar wannan, cewa wai wanda zai layya dole idan Zulhijja ya kama su kada ya aske kansa ko kada ya aske farcensa.
Masha Allah. Mhm. To. Haka. Masu kira. Na'am. Haka ne.
Mun amsa wannan, mun ƙara amsa, yanzu ma za mu ƙara amsawa cewa a fiƙihu na makarantar Ahlul Bait salatullahi wa salamu alaihim wannan al'amari ba sharaɗi ba ne.
Akramakallah. Eh. To madalla, yayi kyau malam. Na'am alai. Na'am.
Na'am, kamar yadda muka yi magana cewa ni ma mun ji wasu daga malamai sun ce da can an samu wasu Daga ƙudama, ainihin malamai a na da can a cikin fuqihai na makarantar Ahlul Baiti, akwai waɗanda suka tafi akan cewa kaman ko mustahabbi ne ko makruhi, amma ni dai a karance ban kai ga wannan a rubuce ba.
So. To,
Kuma mafi yawanci littattafai in mutum ya duba zai ga cewa musamman yanzu mu dawo kan marja'ai na wannan lokaci ɗin nan, abin da suke faɗa shine cewa babu wani sharaɗi a ce idan mutum zai yanka yana son ya layya in Zulhijja ya kama ko safar ya ko Zulhijja ya kama, kada ya yanke farce ko kada ya yi aski.
Da kuma fatawa. Na'am, akramakallah. Eh. Akramakallah.
Na farko ba makaruhi ba ne yin haka, kuma ba haramun ne ba yin haka, sannan kuma ba mustahabbi ba ne kada mutum ya aske gashin nasa, ba mustahabbi ba ne kada mutum ya yanki farcen nasa.
Gashi, na'am.
A taƙaice babu wannan sharaɗi ɗin a fiƙihu na makarantar Ahlul Bait salatullahi wa salamuhu alaihim.
Akramakallah. To, na makaranta.
Da haka mutumin da zai layya ya ga dama a koda yaushe ne, sawa'un farkon Zulhijja ne, 2 ga Zulhijja ne, 3 ne, kafin layya ne, bayan layya ne, ya yanki farcensa ya aske gashinsa.
To mata. Mhm. Akramakallah.
A fiƙihu na makarantar Ahlul Bait ba shi da wata matsala, ba makaruhi ba ne, ba mustahabbi ba ne, ba kuma haramun ba ne yi ko rashin yi.
Na'am. Na'am, ahsantum malam.
Yawwa. Sannan abin da ya shafi ainihin sharuɗa na ita dabbar da za a yanka, kamar yadda na yi bayani cewa ita fa dabbar nan da ake layya da ita ba sharaɗi ba ne sai ta cika waɗancan sharuɗa na dabbar da za a yanka ta a yi hadaya da ita a yayin aikin hajji.
To yayi kyau Allah. Mhm. To. Mhm. Akramakallah. Eh. To na waccan. Na'am. To.
Wato wannan dabba da za a yi hadaya da ita ta aiki ta wajibi, ita ce aka sharuɗanta mata wasu sharuɗa daga ciki kamar yadda na faɗa a farko.
Waccan ta wajibi kenan. Na'am. Mhm.
Amma ita wannan dabbar layya ɗin ba wajibi ba ne ta cika waɗannan sharuɗa ɗin.
Na'am.
Wato idan muka dukalla sai mu ga cewa ashe idan ita dabba ɗin nan wacce za a yi layya da ita ko da tana da aibu, yauwa ita layya ta mustahabi, ko da tana da aibu, ko da tana da aibu za a iya yin layya da ita.
To. Mhm. Layya labe ta mustahabbi ke. Na'am, akramakallah. To. Na'am.
Ko da tana da aibu, ko ta ramammiya ce, ko tana waɗannan sharuɗa ɗin da muka faɗa gaba ɗaya akasin su, babu wani laifi, babu wata matsala idan mutum ya layya da ita, ya layya da dabba, ko da ba ta da lafiya, ko da tana da ainihin karyayyen ƙaho, ko da tana da wato ramammiya ce, ko da tana da tauyayya halitta, wannan babu ko gurguwa ce ko wani abu da makamancin haka, a fiƙihu da makarantar Ahlul Bait salamullahi alaihim babu matsala, za a iya yin wato ainihin layya da ita.
Akramakallah. Eh. Na'am. Na'am. Mhm. Tana da naƙasa dai a taƙaice. Na'am, akram. Mhm. Alaiha.
Illa iyaka shine cewa na'am mustahabbi ne, ina daɗa maimaitawa, ba sharaɗi ba ne dabba ta zamanto cewa sai ta zama mai lafiyayya halitta.
Mhm. Na'am, akramakallah. Eh.
Kada ta ba sharaɗi ba ne a ce ba za ka yi layya da gurguwa ba, ba sharaɗi ba ne a ce ba za ka yi layya da makauniya ba, ba sharaɗi ba ne a ce ba za ka yi layya da wacce kunnanta misali aka yake a yanke ba, ba sharaɗi ba ne a ce mutum ba zai layya da wacce ƙahonta ya karye ba.
Akramakallah. To. Mhm.
Duk wannan babu matsala.
Na'am. Kenan akramakallah a nan ba kamar yadda muka sha ji can baya ba.
Ba kamar yadda muka sha ji ba a fiƙihu na makarantar Ahlul Bait, wannan layya ta mustahabbi ba sharaɗi ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dabba ko ƙahonta ya karye, ko gurguwa ce, ko makauniya ce, ko kunnanta a yanke yake, babu matsala, ko tana da tawaya halitta, ko ramammiya ce, za a iya layya da ita.
Akramakallah. A janyo ta kawai a abu. Akramakallah. Na'am. Na'am. Allah.
Amma mustahabbi kan mustahabbi shine cewa na'am an so.
Eh.
In aka ce an so shine in ka sami iko, ka samu mai ƙiba, ka samu lafiyayya wacce ba ta da wata tawaya, wacce ba gurguwa ba, wacce ba makauniya ba, wacce ba mai karyayyen ƙashi ba, to idan ka same ta kai wannan an fi son haka.
Eh. Ƙwarai. Na'am. Akramakallah. Na'am. Ƙwarai. Mhm. Akrama.
Amma in baka samu haka din ba, ba a ce maka wajibi ba ne sai ka je ka nemo lafiyayya cikakkiya, ko da tana da aibu a halittarta za a iya layya da ita, babu wani matsala.
Na'am. Akramakallah. Eh. Sai ka. Allah. Babu laifi malam. Mhm. Allah ya karɓa. Mhm.
Yauwa, don haka a taƙaice kaga idan muka ji waɗannan abubuwa ɗin dangane da wannan abin da ya shafi ita wannan layya ta wajibi, a afuwan ta mustahabbi, kaga kenan mas'alolin matsalar tamu ta warware kenan.
Mhm.
Waɗannan abubuwa ɗin da aka faɗa babu sharaɗin cewa sai an zamanto sai dabba ta cika.
Na'am. Sai an cika su.
Sannan da muka komo abin da ya shafi ainihin ita dabba wacce hukunce-hukuncen wato yanka, kamar yadda muka yi magana ko hukunce-hukuncen yanka ɗin.
Mhm. To.
Shi yanka ɗin nan kamar yadda muka faɗa a dunkule, ba zan maimaita abin da na yi a baya ba.
Na'am.
Yanka ɗin nan, yanka dabba a dunkule yana da sharuɗa kamar guda biyar.
Menene sharuɗa guda biyar dabba da za a yanka? Shine cewa sai an cika sharuɗa guda biyar. Sharaɗi na farko, mai yanka ɗin ya zama musulmi ne zai yanka. Don haka musulmi bai halatta ya ci yankan wanda ba musulmi ba, ko da ko wanda ba musulmin nan ba ahlul kitabi ne. Wannan na ɗaya kenan. Don haka musulmi, dukkan musulmi, duk wanda ya shaida da kalmar shahada kuma wato la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wannan shine wanda ya zamanto cewa dole ne mai yanka ya zama musulmi. Don haka ba sharaɗi ba ne wanda zai yanka ya zamanto cewa baligi ne ko namiji ne. A'a, mace za ta iya yin yanka, namiji zai iya yin yanka, baligi zai iya yin yanka, wanda bai balaga ba ma idan ya zama mumayyiz. Na ba da misali cewa mutumin da ke gane daidai da rashin daidai, wanda yawanci an fi ba da misali da wanda ya kai shekara 10, an fi ba da misali da haka. Wannan shine mumayyiz, wato ko da ya kai shekara 10 idan baya gane daidai da rashin daidai kaga bai zama mumayyiz ba. Amma in yana gane daidai da rashin daidai din, to kaga ya fahimci abin da yake, ya fahimci wannan yanka ake, ya san aikin da ake, to kaga wannan za a iya cin yankansa mutuƙar ya cika sauran sharuɗa ɗin. Mace a gida tana iya yin yankan layyata, tana da ragonta za ta yi layya, to za ta iya yin layyata da shi, ta iya yanka abinta, ba ta da wata matsala. Kamar wanda wani ya tambaya cewa shin wajibi ne sai an sami malami na unguwa an ce gafata malam, to yanzu gashi za a yanka mana ragon nan ko sannan ko ainihin tumakan nan, dole ne? A'a, ba sharaɗi ba ne. Na'am, wala Allah ya zamanto cewa min babin girmamawa ne a matsayinsa na malami na unguwa, watakila tabarruki, amma in ba wannan babi din ba, ba sharaɗi ba ne sai wani ya zo ya yanka ma. Kai da za ka yi layya kana iya yanka abin yankanka da kanka, kuma kana iya bayarwa wani ya yanka ma. Miji yana iya ba matarsa ya ce to hajiya a yanka min wannan abin layya din, idan tana da ƙarfin zuciya ɗin da ta za ta iya, wato mace mai kamar maza kenan, wala Allah za ta yankan ba wani matsala da cika dukkan sharuɗa shi kenan. Haka nan shi ma ita ma mata tana iya cewa mai gida ya yanka. In kuma duk ma suka ga dama, to in suka ga dama din ya halatta su ba wa wani shema'ul limamin unguwa ne ko ba limamin unguwa ba ne, mutuƙar ya cika sharuɗa ɗin da zai yanka yana iya yin yanka, babu wata matsala. Wannan sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, sannan kuma daga cikin wancan sharaɗin da na faɗa, ba sharaɗi ba ne mutum wai sai lalle a ce yana da tsarki zai yanka. A'a, ko yana da tsarki ko ba shi da tsarki zai iya yin yanka. Wato mutum yana da alwala, kai ko da wanka ne ya kama shi yana iya yin yanka. Mace ko da tana al'ada ko tana biki za ta iya yin yanka. Almuhimmu shine sauran sharuɗa ɗin suka cika babu matsala. Sharaɗi na biyu kuma ya zamanto lokacin da za a yi abin da za a yankan nan da shi, wukar da za a yi, abin da za a yanka da shi ya zama ƙarfe ne, na ƙarfe ne. Yauwa, na ƙarfe ne. Don haka wani ƙarfe baya wadatarwa a wajen yanka, sai dai in ya zama na cewa dabba za ta kasa. In aka kawo wuka ta ƙarfe, to fa dabban nan za ta mutu ba tare da an yanka ta ba, to ya halatta a yi amfani da duk wani abu da zai iya yanka ita wannan dabba din. Sannan sai abin da ya shafi fuskantar alƙibla. Ita dabban nan dole ne ta fuskanci alƙibla, a fuskantar da ita alƙibla. Abin da ake nufi da a fuskantar da ita alƙibla shine ana nufin cewa wato magabata, kamar yadda na faɗa, magabatan jikinta, in an za a iya kwantar da ita ta ɓangaren dama. Wato in an kwantar da ita ta ɓangaren dama zai zama ƙafafuwanta da fuskarta kenan sun kalli gabas. Za kuma a iya kwantar da ita ta ɓangaren hagu shi ma, wato duk wanda aka yayi, ko a kwantar da ita ta ɓangaren dama ko a kwantar da ita ta ɓangaren hagu, duk wanda aka yayi. Amma shi mai yanka ɗin ba sharaɗi ba ne sai ya kalli alƙibla. Wato mai yanka ɗin ana so dai ya kalli alƙibla, amma ba a ce wajibi ne sai ya kalli alƙibla ba wajen sanda zai yanka.
Dabba ɗin.
Yauwa, lokacin da zai yanka dabba. Kaman kuma yadda muka yi bayani shine cewa bacin shi wannan fuskanta alƙibla ɗin sharaɗi ne, wato idan ya zama na fi hala ikhtiyariya, ana zaune lafiya, fi ghairil ittirar, ba a cikin matsala ba. Idan ana da lafiya ƙalau za a fuskanci alƙibla, lafiya ƙalau za a iya fuskanta alƙibla a yankan nan, amma sai a kauce a ƙi kallon alƙibla, to abin da aka yanka bai halatta ba. Amma idan mantuwa aka yi ko kuma bisa jahilci ne sai aka yanka dabba ba a kalli alƙibla ba, to wannan saboda kuskure ne ko mantuwa ne, to ya halatta a ci dabba. Ko kuma wajen gano alƙibla ne an ɗauka ɓangaren hagu shine alƙibla, sai da aka yanka sai ta bayyana, a subhanallah, ashe ɓangaren dama ne.
Alƙibla. To kaga nan ma saboda kuskure ne aka wajen gano alƙibla ɗin, yanka yayi. Sharaɗi na huɗu kuma shine at-tasmiya, ambatan sunan Allah. Duk dabbar da hakan nan bisa ganganci aka ƙi ambatan sunan Allah, aka yanka ta ba da sunan Allah ba, to wannan dabbar sunanta gawa, sunanta mushe, bai halatta a ci wannan dabbar ba. Amma idan bisa mantuwa ne ko bisa kuskure ne aka yi, to yankan yayi, babu matsala, za a iya ci. Don haka wasu suke tsammanin wai yanzu idan aka kawo mutum mushen da ba a yanka sunan Allah ba ko ya mutu da kansa, wai wajen ci, wasu sun taɓa irin wannan tambayar, mutum zai ci to sai ya ce bismillahir rahmanir rahim wajen da zai ci nama. To ba haka ba ne. Mutuƙar dabba ba ta mutu ta hanyar shari'a ba, ba a yanka ta yanka na shari'a ba, ta mutu da kanta ko aka yanka ta yanka ba na shari'a ba, to sunanta mushe, bai halatta a ci naman ita wannan dabba din ba. Sharaɗi na ƙarshe na biyar shine wato ita dabba ɗin bacin an yanka ta ta yi motsi. Idan bacin an yanka ta ta yi motsi, ta yi motsi, to shikenan ya halatta a ci ita wannan dabba ɗin. Wato da za a yanka dabba ɗin sai ta ƙi yin motsi, kaga ya nuna kenan akwai matsala, bata wato mushe aka yanka kenan. Musamman lokacin da dabba ba ta da lafiya, ana tunanin ta mutu ko bata mutu ba, sai aka zo aka gigara mata wuka kuma aka gama bata yi motsi ba, to kaga
ba haurawa kenan.
Yauwa. Amma anan Imam Khomeini ya faɗi wani abu guda biyu, ya nuna cewa idan an san cewa ita dabba ɗin nan daman tana da rai, sai aka zo aka yanka ta, sai ya faɗi abu guda biyu, ya ce idan jini ɗayan biyu, in jini kawai ya fito ma'uta da jini da aka saba in an yanka dabba yana fitowa, to in ya fito ko ba ta yi motsi ba, in wannan jinin ya fito to ya halatta a ce. Wato idan dabba ta mutu kuma in aka yanka ta, jinin ɗan kaɗan yake towa a hankali, idan irinsa ne ya fito, to wannan dabba ɗin ba za a ci ta ba misali. Amma yanda ya bambance shi ne, idan dabba dama an san tana da rai, tana an san da ranta, ba wata matsala, sai aka yanka ta, to duk wanda aka gani yayi. In jinin ne ya fito daidai yadda aka saba an yanka dabba akwai jini da yake fitowa, su masu yanka dabba sun sani, in shi kaɗai ya fito shi kenan, ko da ba ta yi motsi da jikinta ba, to wannan yankan ya yi, wato bata zama mushe ba.
Waɗannan abubuwa guda biyu kamar alama
Yawwa, alama ce cewa an yanka ta da rai. Idan kuma ya zamanto cewa a'a, jinin bai fito ba, amma bayan an yanka ta sai aka ga ta yi motsi, motsin nan shine aka ce ta kifta ido ko kuma ta motsa kunnanta ko ta motsa jelarta ko ta harba kafarta, duk wanda aka gani a cikin wannan tai guda ɗaya, to wannan ta tsarkaka, an samu tazkiya, za a iya cin wannan nama ɗin, babu matsala. Yauwa, wannan Imam Khomeini ya rarrabe, amma a bisa zahiri na fatawa ta Sayyid Qa'id, shi abu guda ɗaya ya faɗa, ya ce shine cewa haraka, wato ta yi motsi bayan an yanka ta, bai yi wannan tafsili din ba.
To na harka ɗin
Wato ta yi motsi in an yanka ta bayan an zo an yanka sabu kamar ƙara bambance a fatawa ta Imam Khomeini shine idan an san cewa tana da rai, to duk wanda aka yi guda ɗaya, motsi kawai ta yi ko harka ko jini ne ya fito wanda aka saba, to wannan yayi. Amma idan kuma ba a san cewa tana da rai ba, to shi ma in an yanka ta motsin kawai ta yi ko jinin ne kawai ya fito, shi ma ya yi. Amma ana ce mustahabbi ne yayin da ake kokwantan tana da rai ko ba ta da rai, mustahabbi ne a tabbatar da alamomin guda biyu: jini ya fito wanda aka saba gani an yanka dabba, sannan kuma ta yi motsi. Amma ko da guda ɗaya ne ya fito, ko da ba mu san cewa tana da rai kafin yanka ba, alama ɗaya ɗin nan ɗaya ta nuna cewa dabban nan wato tana da rai aka yanka ta. Amma a fatawa ta Sayyid Qa'id bai rarrabe, bai wannan tafsilin ba, kawai ya maganar wannan ainihin wato motsi din idan aka same shi shine dabba kenan ta zama ta halatta. Sannan kamar yadda na faɗa a wajen tasmiya ɗin ambatan sunan Allah, shine ba kawai inda mutum mafi ƙarancin abin da mutum zai faɗa ya ce Allahu Akbar, wato ba zai faɗa ƙasa da haka ba, ba zai ce akbar ba, ba zai ce Allahu kaɗai ba, a zai ce Allahu Akbar Ko la ilaha illallah ko walhamdulillah.
Babu laifi.
Duk wanda ya faɗa wannan a wajen yanka yayi.
Akramakallah.
Shi kuma yadda zai faɗa ɗin, ko dai yana ɗora wuƙa ɗin kafin ya fara gigarawa ya ce Allahu akbar, wato tana iya yana rufe baki ɗin yana gigara, kaga ya faɗa kafin yankan, amma yana gama faɗa ya fara yankawa, wannan yayi.
To. To.
Ko kuma yana yanka yana ɗorawa ya fara tare da yankawa da faɗa Allahu akbar, yayi.
Ah. Da ya Allahu akbar, eh, duk ya wadatar.
Duk wannan yayi. Ko kuma a'a, yana gigarawa ɗin sai da ya ɗan fara gigara amma ba tare da ɓata lokaci ba sai ya ce Allahu akbar ko bismillah ko kuma la ilaha illallah, to wannan ma idan aka yi yayi, abin layya ya tsarkaka.
Na'am. Ya kawo. Na'am. Mhm. Na'am. Yawa. Ya wadatar.
Wannan yanka ɗin kuma hukunci ne na kowane irin lokaci ne za a yanka abin yanka.
Akramakallah. To malam, muna godiya bisa dukkan alamu lokacin tafiya hutu yayi insha Allah.
Na to yayi, masha Allah,
Bari mu je a sha ruwa a koma aiki ake cewa insha Allah.
yayi kyau.
Saboda haka masu kallo, muna fatan za ku biyo mu, za mu ɗan je hutu, za mu dawo insha Allah. Da fatan za ku dakace mu. Yau.
سعيدة سعيدة يا لعدكم عقيدة عقيدة عقيدة، أيامكم سعيدة سعيدة سعيدة، يا لعدكم عقيدة عقيدة عقيدة، بالهادي ابتدينا، بالعترة ابتدينا، بالهادي ابتدينا، بالعترة ابتدينا، أيامكم سعيدة.
كل عام سعيدة